Gaisuwa da fatan alkhairi ga ma'abota sauraron wannan tasha ta Hula da Kallabi. Muna fata kuna cikin ƙoshin lafiya. Yau ma ga Allah ya kamu da wani sabon bidiyo. Shin wai kun san tasirin da turare yake da shi akan haɗa ƙauna ko soyayya tsakanin ɗan adam da ɗan adam? To ku biyo mu a hankali, za mu zayyano muku. Madalla, barkamu da dawowa. Turare wato wani sinadari ne da yake samar da wani ƙanshi, ya danganta ƙanshin wani iri ne. Amma wannan ƙanshi da turare yake samarwa yakan haddasa wasu abubuwa ko kuma yakan canza wato halayya ko kuma yanayin ɗan adam, wato yanayinsa na wato reaction ɗinsa, ma'ana wato yadda zai canza masa tunani ya kuma samar masa da wani tunanin. Turare yana da wannan abun. Duk yayin da mutum ya ji ƙanshin turaren da yi masa, za ka ga ko yaya ya juya. Idan ma bai iya tambayar mai wanda ya saka turaren nan ba, ya sunan wannan turare, ko ya yake, ya nemi bayani a kansa, za ka ga ya yaba, ya ce wannan turare da ƙanshi yake. To a wannan lokacin turaren nan ya canza masa tunani, ya kuma samar masa da abin da zuciyarsa take so. Dukkan masoya ya kamata ya kasance suna amfani da turare, domin ba ƙaramin tasiri yake da shi ba wajen ƙara danƙon soyayya da aminci da kwantar da hankalin juna. Turare yana yin ayyuka da dama. Na farko, turare yakan kwantar da hankalin mutum, yakan sa mutum nutsuwa, yakan kuma sa mutum ya dinga wani tunani na masoyi ko wani abu a baya wanda zai sa shi cikakken nutsuwa ya kuma ba shi farin ciki. Turare yakan tafi da tsafta. Idan aka ce mutum yana amfani da turare, za ka same shi mai tsafta ne. Turare yakan kusar da duk wani wari na jiki da ɗan adam zai iya kasancewa yana tare da shi. To kaga turare yana aikata wasu ayyuka bayan haɗa ƙauna ko kuma ƙara danƙon ƙauna, yakan kuma magance warin jiki. Ya kamata masoya mu kasance masu amfani da turare. A duk inda kake, in aka ce kana amfani da turare, za ka ga mutane suna son mu'amalantanka. Za ka ga mutane suna maka wata soyayya ta musamman. Kai wane, ina jin daɗin turaren nan naka. Kai wance, ai ina jin daɗin turaren naki idan ke da ƙawayenki ne. Irin wannan ba ƙaramar ƙauna yake ja maka ba tsakaninka da mutane. Ko ina ka shiga, kowa zai so yi faran-faran da kai. Kai ko abin hannunka ne, ko sutura ko wani abu, za ka ga ana so a yi amfani da naka. Saboda me? Saboda irin wannan sinadarin turaren da yake fita a jikinka mutane suna ji, sun tabbatar cewa kana da tsafta. Sannan kuma mutane suna jin daɗin mu'amala da kai ta sanadiyyar wannan ƙanshin. Turare yana da tasiri sosai a harkar haɗa ƙauna ko jawo soyayya. Baka san mutum ba, baka taɓa ganin shi ba, amma sanadiyyar wannan ƙanshin turaren da ya ji yana so, zai iya tunkarar ka, ya gaya maka kuma ya yaba maka. Ƙarshenta daga sannan ba zai taɓa manta da kai ba, duk sanda ya ji wannan turaren zai tuna ka. Ko kuma wannan ƙanshin turaren ya zama sanadiyyar ƙulla zumuntarku. In mace da namiji ne, ƙarshenta wannan turare ya zama sanadin haɗuwarku, ku fara soyayya har ta kai ga aure. Haka in ka koma wajen mata da miji, duk inda aka ce ma'aurata suke, to ya kasance suna amfani da turare. Za ka ga sun kasance sun manne da juna wajen ƙauna daga fili har zuciya. Duk inda kake, kana ƙoƙarin ka ga ka dawo gida a matsayinka na mai gida. Domin me? Domin matarka tana ta'ammali da turare, turare kala-kala. Akwai na ɗaki, akwai na sakawa a jiki, fatar jiki, akwai na sutura, akwai ma na wasu ɓangarori na jiki wanda zai kasance duk inda mace take ko duk inda kake, turaren nan in ka gifta shi za a ji shi. Za ka ga mutane suna samun nutsuwa da kai. Kuma wannan kai kanka za ka dinga jin farin ciki a zuciyarka cewa mutane suna jin daɗin mu'amala da kai saboda turarenka. Ko ana yawan tambaya ko ana yawan yaba ma akan turaren, ya sunansa, ya kaza kaza. Turare sinadari ne da ya kamata a ce kowa yana amfani da shi, musamman masoya. Musamman masoya. Domin wannan turare ba ƙaramin ƙara danƙon ƙauna yake tsakanin masoyi da masoyi ba. Duk inda ka ji wannan ƙanshin turare za ka tuna masoyinka. Sannan wannan turare yakan sa duk inda kake idan ka ji shi za ka ji masoyinka ya faɗo ma a zuciyarka. Sannan turare, kamar yadda muka muku bayani, wata alama ce ta tsafta. Idan mutum na ta'ammali da turare za ka same shi mai tsafta ne. Ya kamata mu dinga amfani da turare kala-kala. Duk da cewa akwai wasu mutane da suka kasance 'yan ƙalilan Da za ka ga ba sa iya tantance ƙanshi ko wari sanadiyyar halittarsa haka ko kuma wata lalura. Amma kashi 80 daga cikin ɗan adam kowa ya yi yadda cewa turare yana ba da kwanciyar hankali, abu ne mai daɗin ƙanshi da za ka samu nutsuwa idan ka ji ƙanshinsa, duk da cewa kowa da irin wanda ya yi masa. Akwai wanda za ka ga turaren da yake maka ƙanshi ko ya yi maka daidai ba shi ba daidai yake da wanda ya yi wani daidai ba, kowa da irin wanda yake so. To amma akwai kuma wanda suke suna nan majority na mutane sun yarda cewa wannan turare na da ƙanshi, kuma daidai kuɗinka daidai shagalinka. To ko ma dai ya ne, ko daidai ƙarfinka ne, turare turare ne. Ka dinga amfani da turare daidai ƙarfinka. Wannan ba ƙaramin soyayya yake jawo mutum ba a rayuwa da farin jini. Sannan kuma kai kanka zai samar maka da kwanciyar hankali da nutsuwa. Idan aka ce ka saba ta'ammali da turare, ko yaya ne in baka da shi zaka ga baka da nutsuwa. Baka samun nutsuwa idan baka sa shi ba. Idan ka sa turare zaka je ka cika, kwalliyarka ta cika. Duk inda zaka shiga baka tunani za a ji wani bashi ko za a ji wani wari ko za a ji wani dumi-dumi a jikinka, babu shi. Don haka mu auri amfani da turare, mu siyi turare ko ya yake mu dinga amfani da shi, yana da kyau. Jama'a masu kallo da saurare, muna fata kun ji daɗin wannan bidiyo. A tara a gaba domin samun wasu makamantansu. Mu huta lafiya.